Ina son ka yi mun bayanin durƙusawa. Durƙusawa ba ta cikin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ta fuskar gaisuwa ce. Abinda aka koya mana mu musulmi mu ga yadda junanmu da shi shine sallama. Babba ya zo wajen yaro, yaro ya zo wajen babba, a ka je wajen shugaba, ka je wajen surukinka, wajen mahaifinka, mafi tsadar abinda zaka faɗa wa kowane shugaba a duniya, kowane wanda ya girme ka, shine kai masa sallama. Assalamu alaikum. Shi kuma ya ce wa alaikumus salam, ko wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama ɗin lokacin da kai masa ita, addu'a kake masa cewa aminci ya tabbata a gare shi, wato aminci daga dukkan wani abinki, ya zanto amintacce daga dukkan wani abinki. Kuma wannan sallama ɗin ita ce gaisuwa da ke tsakanin musulmi a tsakaninsu da juna a nan gidan duniya, sannan ita ce gaisuwarsu a cikin aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ita ce gaisuwar da mala'iku ke wa 'yan aljanna din. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, ko salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, la yasma'una fiha lagawan wala ta'siman illa qilan salaman salama. Da haka aka sanya wa aljanna din ma gidan sallama, lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Da haka ya kamata mu gane cewa durkusawa lokacin yin gaisuwa al'ada ce, ba addini ba ne ba, kuma irin al'adar da ya kamata a daina ta don ta ci karo da addini. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je shi ma zai gayar da annabi a wannan yanayi, ƙasar Sham ko ƙasar Habasha. Lokacin da ya dawo zai gayar da annabi a wannan yanayi, sai manzon Allah ya hana shi, ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi alaiha. Inda zan sa wani yayi wa wani sujada, wato da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada don girman haƙƙi da miji ke da shi a kanta. A nan gurin sai manzon Allah ya baiwa durƙuso suna na sujada, wato kamar nau'i ne cikin nau'ikan sujada, sai dai bai kai matsayin ɗora goshi a ƙasa ba. Da haka dai bai dace ba. Gaisuwa a yi durƙuso bai dace ba, kamar yadda idan mutum ya zo wuri a tashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi, kuma sahabbansa ba sa yi masa. Anas dan Malik yake cewa ba wani mutum da sahabbansa ke girmama shi irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tare da haka idan annabi ya zo wuri ba sa tashi, saboda sun san ya kyamaci hakan baya so. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana idan yana zaune wani ya tsaya a bayansa, sai dai kowa ya zauna. Yake cewa wannan aikin mutanen Farisa ne da Rumawa, shugabanni na zaune, waɗansu a baya kuma sun tsaya ƙiƙam a bayansu. Wannan ya ci karo da abin nan. Kaga ababen nan guda uku, durƙuso wajen gaisuwa, da wato idan mutum ya zo a tashi, da kuma tsayawa a bayan shi lokacin da yake zaune ko yake karatu ko yake fada ko yake jawabi, in shugaban kasa ne ko gwamna ko wani abu, duk wannan al'ada ce wadda waɗansu mutane ke yi kafin zuwa.